أنا مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم أنا مسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan namu na Rayuwar 'Ya Mace. Shirin Rayuwar 'Ya Mace shiri ne wanda yake kawo muku bayanai daban-daban dangane da abin da ya shafi rayuwar 'ya'ya mata. Kuma shirin yana zuwa muku ne kai tsaye a AMB Hausa TV tare da ni mai gabatarwa, sunana Maryam Said Aliyu, nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci.
أنا مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم أنا مسلم.
To masu kallo, shirin zai ɗaura ne yau kuma a cikin wannan makon idan Allah ya yarda. A makon da ya gabata mun tsaya ne a inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a bani zaɓi da na zaɓi 'ya'ya mata, lallai da na zaɓi 'ya'ya mata. A zamanin jahiliya sun kasance sun jahilci kansu, ba su san me suke yi ba, sun ɗauki 'ya'ya mata tamkar waɗansu shaiɗanu ne. Sa'annan waɗansu daga cikinsu a cikin zamanin jahiliya sun ɗauki 'ya'ya mata tamkar wani abu ne na jin daɗi wanda zai kawar musu da sha'awansu da duk wani ababensu da suke buƙata. Sa'annan kuma sun ɗauki 'ya'ya mata wurin kawai wani kaman wani inji ne wanda aka ajiye, wanda za ta zo ta zauna ta rinƙa haifa musu 'ya'ya, tana kula kuma da su, tana kuma yi musu bauta. To a zamanin jahiliya wata macen ɗin idan har ta samu ciki, to lallai ta ga lokacin naƙudanta ya zo, za ta gudu ne ta je wurin wani rami inda aka tona, za ta je ta zauna. Idan fa har ta aihu, ta ga cewa 'ya mace ce ta haifa, to za ta sa ta ne a cikin wannan ramin ɗin sai ta rufe ba tare da kowa ya sani ba, saboda tana tunanin ƙalubalen da zai fuskance ta. Dama ita ma tana cikin wahala ne. Sa'annan kuma abun da ta haifa, saboda tausayi, wai a tunaninsu kenan a zamanin jahiliya, sai ta binne wannan yarinyar, tana tunanin kar ta zo ita ma ta faɗa cikin wannan ƙangin da take ciki. Sa'annan kuma idan namiji ne ta haifa, sai ta ɗauke shi sai ta dawo da shi gida, tana cikin murna tare da farin ciki. Wasu daga cikin zamanin jahiliya idan har ba su kashe 'ya'yayensu ba mata, za su ajiye su ne don su rinƙa azabtar da su ko kuma su rinƙa bautar da su ta hanyar da bai dace ba. Wasun sukan reni yaran ne, idan suka girma sai su rinƙa kora su cikin jeji, cikin sahara, su rinƙa kiwon dabbobi. Za su sa musu wani irin tufafi ne mara kyau, mara amfani, tufafi masu gashi. Idan ka kalle su za ka tsamman ma wani dabba ne na daban. To ba abin da aikin da za su rinƙa zuwa su yi a wannan jejin, a wannan saharan, sai kiwon dabbobi. Suna rayuwa kamar wasu dabbobi waɗanda ba su da amfani. Idan muka duba a yanzu, zamanin da muke ciki a yanzu, wasu mazan suna ɗaukan mata ne tamkar wani ababe na jin daɗin rayuwa wanda ba su da 'yanci, ba su da kuma wani galihu a rayuwarsu, musamman ma a wasu ƙasashe hakan yana iya faruwa. To a zamanin jahiliya an yi ta wa'annan ababen ɗin har zuwan Musulunci, zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya kawo mana wannan 'yanci da kuma samun nutsuwa a cikin rayuwar 'ya'ya mata. Sa'annan ana ɗaukan, a zamanin jahiliya ana ɗaukan 'ya'ya mata kamar wasu garkuwa ne wanda za a je da su a samu galaba ko kuma a yi wani abun dai na daban, saɓanin addinin Musulunci abun da ya zo da shi. Hakan ne addinin Musulunci ya zo mana da 'yanci, musamman ma ta hanyar hijabi da kuma lulluɓi don kawar da ababe marasa kyau wanda ya kasance makaruhi ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana su. To Musulunci sai ta zo mana da wannan sanya hijabi da kuma rufe dukkanin jiki, ta yanda wani ɗa namiji ba zai ganta ba ma, ballantana har ya ji wani sha'awanta ko kuma ya ji ta burge shi. Saboda haka ne Musulunci ya zo mana da wato ainihi sutura wanda ya dace, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: Qul lil mu'minina, ka ce wa mu'minai, yaghuddu min absarihim, su rufe idandunansu, ma'ana su rufe idandunansu daga barin ganin wasu mata. Wa yahfazu furujahum, sa'annan su kiyaye al'auransu. Zalika azka lahum, inna Allaha khabirun bima yasma'un. Lalle Allah masani ne akan dukkanin abun da suke aikatawa. To a zamanin jahiliya an samu wayannan ƙalubale daban-daban, musamman ma ya idan har ta kasance marainiya ce, ta girma an aurar da ita, to fa ubanta wanda yake kasancewa shine waliyinta, zai idan mijinta ya zo ya rasu, zai sa mata wasu kaya ne musamman wanda suke ɗinkawa a zamanin jahiliya, sai a sa mata wannan kayan ɗin, wannan tufan ɗin, ta zauna har sai idan shi uban ya ga dama kafin nan ya aurar da ita. Idan kuma bai ga dama ba, haka za ta zauna har tsawon rayuwanta tana wannan zaman. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na namu na yau, sai kuma wani makon idan mai duka ya kai mu, insha Allah.
أنا مسلم وبعزتي